Ko kun san cewa a tarihin Afirka ƙasashe biyu ne kacal Turawa ba su taɓa mallaka gaba ɗaya ba? Waɗannan ƙasashe dai su ne ƙasar Habasha, wato Ethiopia, da Liberia. A shekarar 1896 sojojin Ethiopia sun doke sojojin Italiya a yaƙin Adwa, bayan sun samu nasara da ta tabbatar da cewa ƙasar ba za ta zama ƙarƙashin mulkin Turawa ba, kamar yadda kundin tarihi na Encyclopedia ya bayyana. Duk da ƙoƙarin mamayar Italiya tsakanin shekarar 1935 zuwa 1941, Habasha ta tsaya tsayin daka kuma daga baya ta dawo mai cikakkiyar 'yanci bayan Yaƙin Duniya na Biyu. Abin da ya sa ta zama alamar ƙarfin Afirka da jarumtaka, kamar yadda sashen tarihi na BBC History ya bayyana. Liberia kuwa ta kafu ne a hannun 'yan Amurka masu asalin Afirka, wato African Americans, a shekarun 1822 zuwa 1847 domin samar da wurin da 'yan Afirka masu neman 'yanci za su zauna. Tun daga lokacin bata taɓa shiga mulkin mallaka na Turai gaba ɗaya ba, in ji kundin tarihin Encyclopedia Britannica. Wannan ya nuna waɗannan ƙasashe biyu sun tsaya tsayin daka wajen kare 'yanci, al'adu da tarihinsu har zuwa yau. Shin ka taɓa tunanin yadda Najeriya za ta kasance inda ta tsira daga mulkin Turawa kamar yadda Ethiopia da Liberia suka samu wannan damar? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.